MD Nama shi ya ɗauki nauyinta, shi ya yi mana prize, shi ya ɗauke kuɗin bushi, shi ya ɗauke komi da kasan ana yi na wasanni. Ya ba da millions of nairas.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Muleka Mu Gani. Shirin da yake zuwa kai tsaye daga gidan talabijin na Skylight Media 101 daga nan birnin Kebbi, wanda ni Ibrahim Umar Musa nake jagoranta wannan shiri. Bisa al'ada wannan shiri yana tattauna batutuwa da dama waɗanda suka shafi al'umma dangane da siyasa, zamantakewa da addini. Kuma muna yi ne domin nishaɗantarwa, faɗakarwa da ilmantarwa. Kai tsaye muna samun labarai daga bakin masu ruwa da tsaki. A daidai wannan lokaci wannan shirin namu na yau za mu tattauna akan matasa da kuma gudunmawar da matasa suke bayarwa a cikin al'umma da kuma abin da su kansu matasa ya kamata a ce an tallafa musu domin su amfanar da al'umma kuma su amfanar da kansu. Kar ku sha'afa dai kuna sauraron Skylight Media 101. Wannan bako namu na yau ba kowa ba ne illa Gaddafi Bala Shantali, wanda kowa ya san shi matashi ne zakwakuri wurin taimakawa matasa da baiwar da Allah ya masa da ganin cewa an samu ci gaba, an zama al'umma ginanniya. Ranka ya daɗe, mu ne maka barka da zuwa gidan Skylight Media 101.
Barka da zuwa Ibrahim, ya godiya.
Masha Allah. Kamar da muka yi shimfiɗa da farko cewa wannan shiri namu yau zai kalli matasa da kuma irin waye ma matashi da gudunmawar da matasa ya kamata a ce sun bayar, da su kansu matasa me ya kamata a ce an yi musu domin ganin cewa sun taimaki mutane sun amfanar da al'umma. Malam Gaddafi, idan muka kalli Majalisar Ɗinkin Duniya wadda ake kiranta da UN, ta fassara matashi da cewa ɗan shekara 15 zuwa 25, wannan shine matashi. Amma kuma idan muka dawo muka kalli Tarayyar Afirka AU, ita kuma tana kallon matashi a mazaunin ɗan shekara 15 zuwa shekara 35. To amma daga tsagin ka me kake kallo da matashi kuma menene matashi, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan mu ga irin abin da za mu tattauna a ciki?
To masha Allah. Malam Ibrahim, ni gaskiya ta ɓangare na, kamar yadda ka yi bayani, ni ɗan Afirka ne, ni ɗan Najeriya ne, ni ɗan jihar Kebbi ne. Matashi da bakin shekara 15 abin da ya kai shekara 35 duka muna kiransu matashi.
Na'am, ka ɗauki fassarar Tarayyar Afirka.
Eh, kuma na tafi bisa ga wannan. Ma har kamin ka kai ga 40 duka cikin matasa nan muke sa mutum. To kuma matashi mutum ne wanda ya taso lokacin da yake tsaka da cin gajiya ce ta ƙuruciya, wanda in bai samu kulawa ta musamman ba a daidai waɗannan shekarun na 15 zuwa 25 zuwa 30, ya kasa samun kulawa da taimakon da ya kamata ya samu, to sai ka isko rayuwar al'umma gaba ɗaya ta tahi za ta iya lalacewa sanadiyar rashin samun ingantaccen rayuwa ga matashi. So kaga abu na wanda aka cewa matashi ma matasa ma da su aka gina al'umma, saboda su a manya na gobe. So in suka wuce wannan shekarun ba su samu kulawa da ya kamata su samu da taimakon da ya kamata su samu, kuma sun kaga shugabanni sun bijire sun zama wasu iri, to su ma abin da za su kwaikwaya kenan da suka kai ga wannan mataki da shugabanninmu ke kai, sai ka isko abubuwa ba su yi daidai yadda ya kamata ba. Shi yasa ga rayuwa babu wanda ka buƙatar ya zama an kula da shi, an tallafa mishi, ya sa akwai jin kai, akwai tausayi irin matashi, saboda su ne manyan mu na gobe. So da wannan matakin na za su gano ga yadda rayuwa take, ga yadda ake tafiyar da kaza, ga yadda ake tafiyar da kaza, duka ma gaba ɗaya al'umma, ko ce al'umma kaga ta ci gaba, to matasa ne.
Na'am.
To Malam Gaddafi, duba da wannan bayani da kwararo akan su kansu matasa, idan ka kalli matasa kamar yadda ka faɗa, kamar su ne ma jarin ƙasa.
Ne ƙwarai ko.
Domin da su ake amfani a kamfanonuwa wurin yin aiki, su samar da kayan da za a yi amfani da su, ƙasa ta samu kuɗin shiga, ta samu ƙarfin tattalin arziki.
Ƙwarai. Ƙwarai ko.
Haka idan ka taɓa ɓangaren noma, za ka tarar su matasa su ne suke da ƙarfin da za su yi amfani domin sama wa ƙasa abinci.
Eh.
A taƙaice dai matasa jininsu shine jarin ƙasa wanda ya kamata a ce an ba su kulawa.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Kuma idan ka kalli ɓangaren innovation, wanda da Hausa ake kira ƙirƙira da fasaha, su kansu matasa suna ɗaukan kaso mai yawa ganin cewa sun taimaki al'umma, sun abin nan.
Eh, eh. Saboda kansu ya hija, eh, ƙwarai ko.
To idan muka kalli ita kanta iyaye da gwamnati da masu hannu da shuni, shin menene abin da ya kamata a ce su yi wa matasa domin ganin cewa wannan alfanun an samu daga gare su, sun taimaki al'umma, sun ciyar da ƙasa gaba, sun taimaki iyaye da kuma waɗanda shekarunsu ya tura?
Eh. Gaskiya alhamdulillahi, nan dai jihar Kebbi, gwamnatin Dr.
Na'am.
Nasir Idris Ƙauran Gwandu tana iyaka ƙoƙarinta wurin ganin ta yi tafiya da matasa.
Na'am.
Kuma koyaushe muna kira ga gwamnati, ba ma gwamnatin jihar Kebbi ba, a'a, gwamnatin Najeriya gaba ɗaya.
Hmm.
Koyaushe abin da muka so matasanmu a jawo su a yi tafiya da su. Saboda matasanmu suna da hanyoyi da yawa waɗanda suka iya taimakawa su ga cewa an samu ci gaba a jiha da ƙasa ma baki ɗaya. In ka duba duk wani sabon ilimi na kimiyya da zai shigo, za ka isko matasa su ne suka samu wannan ilimin. Za ka isko duk wani abu da za a ƙirƙira wanda zai kawo ci gaba ko kuma za a samu al'umma ta gaba ta amfana da shi ita ma, za ka isko daga hannun matasa ya hito, saboda su ke da wannan lokacin na zuwa su koyo abubuwa na ƙirƙira su taho ma mutane da su kuma a amfana da su.
Hmm.
So kaga ya kamata a ce koyaushe gwamnati ta ƙasa ma baki ɗaya, ba ta jihar Kebbi ɗaya ba ma, gwamnati ta ƙasa ma baki ɗaya, a ce duka hankalinta ya karkata akan matasa.
Hmm. Akan matasa.
Matasan gawa ba wai maza ɗaya ba, har da mata. Saboda in aka ce matashi kawai waɗannan shekarun da muka yi bayani yanzu, to bakin irin waɗannan shekaru na muka buƙata a taimaka maka. Kaga ya ƙunshi mace, wala Allah mace wala Allah namiji, dukansu matasa ne. So kuma su ne suke shiga mutane. In ka isko gehen likitanci, za ka isko matasa ne ake ƙirƙira sabbin likitoci. In ma akwai wasu abubuwa sabbi da sun ka taho, su za su zo mana da su.
Hmm. Na'am.
In ka je gehen mechanic, za ka isko matasa ne duka. In ka te gareji, duka matasa na za ka iskewa.
Na'am.
Su in ma wani mota ta aka samu mai wata matsala, za ka isko sun samu wani solution nata wanda suna ka iya taimakawa a yi. In ka te gona, kamar yadda ka yi magana, matasa su gaba ɗaya ma aikin matasa ne, saboda duk wanda ƙarfin shi ya ja ba zai iya wannan aikin ba.
Na'am. Na'am. Ba zai iya ba sai maji ƙarfi.
Masha Allah, to su za su je kaga sun tsaye sun sa ƙarfinsu da jininsu, an samu abinci al'umma don su yi amfani da shi.
Na'am.
So kaga duka waɗanga ɓangarori ne waɗanda ka buƙatar taimako, waɗanda ka buƙatar tallafi.
Ƙwarai da gaske. Hmm.
Kuma alhamdulillah muna gani ana ba da tallafi iyakar gwargwado na noma, tallafi na abinci, tallafi na education sector, tallafi na health sector, duka dai.
Daga dai ɓangarori daban ana samun tallafi.
Daga ɓangarori daban-daban ana tallafawa.
To amma Malam Gaddafi, ban tari numfashinka ba.
Eh,
Mu dawo nan jihar Kebbi mu ba masu kallo da sauraro misalai wanda za su fuskanci cewa irin gudunmawar da matashi yake samu da agaji daga gwamnati da ma masu kuɗi da shuni. Kamar yadda hukumar wasanni ta fitar da wani ƙididdiga cewa a nan jihar Kebbi kaso 65 zuwa kaso 80 matasa ne na jihar Kebbi.
eh, eh.
To shin wani irin taimako musamman a tsagin ɓangaren wasanni?
Kaso 65 kace?
Eh, daga kaso 45 zuwa 65 suka ce matasa ne a nan yawansu.
Eh, nami. Eh, eh,
Ka gane, sun fitar da alƙalamin yawansu na ƙididdiga na lissafi kenan.
eh, eh.
To shi ne muke so mu ji, shin a nan jihar Kebbi akwai wani taimako da matasa suke samu musamman a tsagin wasanni? Tunda kaga harka ce wadda take ɗaukan matasa, kuma harka ce wadda take sana'a mai zaman kanta, wanda idan mutum ya yarda sana'a ce yana samun ci gaba da alkhairi a cikinta. Shin wani irin tallafi matasa suke samu a ɓangaren wasanni daga nan jihar Kebbi?
Babu ma ɓangaren da adda matasa, tsaba gerin matasa sun ka shiga ciki sosai irin ɓangaren wasanni.
Mm. Mm. Mm.
Za ka isko wannan harkar wasannin In aka ce maka ƙarfe 4 ta yi, kusan duk wani matashi da bakin ɗan shekara 25 zuwa ɗan shekara 35, 15, 18, za ka isko mafi yawansu duka suna wurin wasanni.
Mm.
Wasanni kuma iri daban-daban. Misali za ka isko mu ɓangaren mu na wasan ƙwallon ƙafa nan cikin birnin Kebbi, gehen mu ɗaya muna da team, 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 team sun kai guda 50.
Tim tim kace sun kai guda 50.
Sun kai guda 50.
Kowanne daban-daban.
Kuma idan aka ce maka team, zai ƙunshi aƙalla 'yan wasa guda 30. Bayan 'yan wasa guda 30, za ka isko official guda 10. Bancin official guda 10, za ka isko magoya baya, wani team 1000, wani team 500, wani team 400, wani team 300. Ya danganta da girman masoyanka. So cikin team ɗin ga 50, in ka duba za ka isko kowane team yana da magoya baya ne. Kowane team akwai area da yake, kuma ɓangaren nan yana samun magoya baya da yawa, su taho a taru, kaga an cika hili da sauransu, ana nishaɗantarwa. So za ka isko ɓangaren wasanni yana da muhimmanci ƙwarai. Kuma alhamdulillahi, da jajircewa kwamishina na wasanni da jajircewa mai girma gwamna, ya nuna ra'ayi ne ga harkar wasanni ga matasa, ana samun gudunmawa iri-iri. Yanzu haka duk shekara akwai kuɗaɗen da gwamnatin jiha ta warewa, wanda duk wani team da ka buga division nationwide league, za ka isko mai girma gwamna ana iya baka miliyan 3, miliyan 4, wasu har miliyan 5, a ce su je saboda su ƙara tallafa ma timatimansu, saboda su ƙara tashi. Sannan in ban mance ba, mulkin ganin Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, ana ware kuɗi ana so kayan wasanni. Kuma kayan wasannin nan in an ka sayo su, timatiman da duk a cikin jihar ga yaka cewa a raba ma, kuma ana rabawa, kayan suna kai ga duk wanda ya kamata su kai. Kaga kamar ana ƙara encouraging ɗin matasa ne ga harkar wasannin, saboda za ka ɗauki ɗan ƙaramin misali, Zaidu Sanusi Mage, ɗan Jega ne ai, kuma nan ɗan jihar Kebbi ne, ya samu ci gaba har ya zama yana buga ƙwallo a ƙasar Portugal. Kuma ƙasar Portugal da yake buga ƙwallo kuma ya zama babban ɗan wasa ne da shi ake farawa. So kuma wannan ci gaban ya samu ne ta sanadiyar taimakon da gwamnatin jiha take bayarwa da kulawa take ba su a gehen wasanni. So kaga yanzu haka sanadiyar wannan, shi Zaidu Mage ya ɗauko competition na musamman ya aza jihar Kebbi gaba ɗai, yana nan ma an fara ran Juma'a. Kuma farawa gada an ka yi, mutane yake son zai yi scouting program, za a ɗauki yara haziƙai matasa waɗanda ka iyawa. Shi ma kamar yadda ya samu wannan dama ya yi wanda ita yana son ya samu yara ko biyar haka misali, a ce shi ma ya ɗauke su, ya zama sanadiyar fitar su ƙasashen waje don su samu ci gaba.
An taimake su, an ɗaga su, su ma sun samu ci gaba.
Kaga ba ƙaramin ci gaba ba ne, ba ƙaramin ci gaba ba ne.
Ci gaba ne babba.
Kuma muna da mutane da dama ko bayan gwamnatin jiha waɗanda suna taimakawa, suna tallafawa ga harkar wasanni. Kuma harkar ga ta wasanni, Malam Ibrahim, inda take da muhimmanci, tana hana yaranmu zaman banza, tana hana yaranmu shiga shaye-shaye, saboda zaka isko duk yaron da ka harkar wasa, zaka isko bai ma da lokacin tsayi wani shaye-shaye ko neman mata ko makamancin haka nan. A shi wasan nan da ya kai lokacin ta ɗaya ka jira ko shi ya kai tunanin lokacin ta yi, ya yi sauri ya je wurin ta, saboda ya san ita ma hanya ce kuma sana'a ce. Ba shiriri ta bace kawai, yanzu ta riga ta zama muna hanya ta cin abinci.
Na'am. Na'am.
Saboda mun gani mutane da yawa sun ci abinci gare ta. Akwai wani yaro ma kwamitin mu ma ya ka buga wasa, Inanu Haliru Sarki, yana nan Dubai yake professional yanzu. Shi ma ya samu ya hita yana cin abinci da sauransu. So muna da ire-iren waɗannan 'yan ƙwallon da yawa waɗanda yanzu haka ba su ƙasashen ga, suna cin wasu ƙasashe suna cin abinci.
To yanzu duba Malam Gaddama, da yadda ka koro jawabai, shi kansa mai girma gwamna yana taimakawa a harkar wasanni da kuma wannan timatiman naku kusan guda 50.
Sosai ko sosai.
To bayan shi babu wani kuma mutumi haka a gefe guda wanda shi ma za ka faɗe shi?
Ƙwarai. Madalla, madalla Malam Ibrahim, can za mu je. Can za mu je. Yanzu kaga nan jihar Kebbi, mutum na farko da ya fara tsaya muna ga harkar matasa da harkar wasanni, shi a injiniya Faruk Ahmed MD Nama kenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
MD Nama haƙiƙa haziƙin mutum na wanda sosai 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 sosai.
Wato shi ma ka ce yana ba da gudunmawa a ɓangaren wasanni da kuma taimakawa matasa. Na'am.
Bari in kai ka.
Na'am.
MD Nama ya yi ƙoƙari ƙwarai. Current season ɗin ga da muke, current season ɗin ga da muke, league ɗin da muka gama, MD Nama shi ya ɗauki nauyinta, shi ya yi mana prize, shi ya ɗauke kuɗin bushi, shi ya ɗauke komi da kasan ana yi na wasanni. Ya ba da millions of nairas saboda ɗaya shiga matasanmu sun samu ci gaba. MD Nama mutum na wanda na jihar Kebbi yana cikin mutane na sahun gaba waɗanda muka alfahari da su. MD Nama ya taimaki matasanmu ta hanyoyi da dama, ba ma hanyar ƙwallo ɗaya ba. In aka faɗa, in ce faɗa maka adadin mutanen da MD Nama ya ɗauka aiki na airspace management, ba mu san adadin iyaka yadda zan ce maka ga adadin mutanen da MD Nama zama ne MD nan jihar Kebbi ya matasa ya ɗauka aiki, ba mu san iyakar mutanen da za mu ce maka ba. MD Nama ya yi mana komi jihar Kebbi, yana cikin mutane na sahun gaba waɗanda muka alfahari da su, waɗanda muka bugun gaba da su. Ya zama mana jagora, ya zama mana uba, ya zama mana wani jigo cikin tahiyar mu ta matasa, wanda mu babu abin da za mu iya baki ma da kalamai ba su iya faɗa ma adadin iyaka abubuwan da MD Nama kai. Kawai ina ɗan zazzaro ma kaɗan na ina faɗa ma.
Irin abubuwan da ya yi.
Ina faɗa maka. Kaga yanzu dai nan ba da jimawa ba na faɗa maka irin gudunmuwar da ya ba su a gehen wasanni.
Ƙwarai da gaske.
So kuma na faɗa maka irin yawan adadin matasan da ya ɗauka aiki.
Na'am.
Kuma bai gama ɗauka ba. Kullum cikin ɗauka shi ke. Koyo shi ɗauka shi kai MD Nama. MD Nama masoyin mai girma gwamna na, MD Nama masoyin Bola Ahmed Tinubu na, MD Nama masoyin matasan jihar Kebbi ne, MD Nama shugaba ne, MD Nama jagora ne, MD Nama mutum na wanda a haziƙin mutum wanda adda jajircewa ga abu, MD Nama mutum na wanda ya san kan siyasa ciki da waje, MD Nama mutum na wanda adda kirki da martaba da mutunci ga idon mutane, ga idon al'umma baki ɗaya. MD Nama har ko yaushe, har ko yaushe muna alfahari da shi matasan jihar Kebbi. Ya yi skill up wurare daban-daban, matasa suna zuwa suna koyon sana'o'i, kuma shi ka ɗaukar nauyi da aljihu ne ba da aljihun gwamnati yake yi ba. Duk abubuwan da MD Nama ka yi yana yi ne. Ko yanzu nan sallan nan da muke ciki, MD Nama ya raba raguna ga matasanmu, ga iyayenmu, ga shugabanninmu wurare daban-daban. Mutum na wanda ko shi is always active cikin jihar ga na ganin cewa ya taimaki mutanen jihar Kebbi, jihar Kebbi ta tafi gaba, jihar Kebbi ta kai wani mataki. Shi yasa muna jin daɗi koyaushe, muna alfahari da shi. MD Nama ba mu san ma abin da za mu ce mai ba in bancin Allah ya saka mishi mafificin alkhairi, Allah shi ƙara kare mu shi, Allah ya ƙara mai jagora.
To amin. Malam Gaddafi, duba da yadda ka koro jawabai da lokaci yana hararen mu, mun kusa rufe tabarmar shirin namu.
Eh, eh,
A kafin mu karkare, wannan irin alkhairai da matasa suke samu daga shugabanni da gwamnati da masu hannu da shuni. To daga ɓangaren ka, menene abin da yake kawo koma bayan matasa, kaga sun koma shaye-shaye da sace-sace da harkar daba da ƙwacen waya da sauransu, waɗanda abubuwa ne wanda suke kawo ci baya ga al'umma da ma ƙasa baki ɗaya?
ƙwarai.
Shin me yake kawo wannan?
Malam Ibrahim, rashin aikin yi, rashin abin yi.
Na'am.
Duk lokacin da matashi ya tasamma waɗannan shekarun da muka yi magana da kai farko, ya zamana a ce bai da wata sana'a, bai da wata sana'a ko wata madogara wadda ya dogara da kai ne, to daga wannan matakin ne ake fara samun waɗannan matsaloli.
Na'am.
Shi yasa koyaushe muke gaya maku cewa mu matasa muna buƙatar taimako jagorori, shugabanni, masu hannu da shuni, a cewa koyaushe kamata ma a ce da wuya ka samu unguwar da babu wani mai hannu da shuni wanda ka iya tallafa ma wani. So kamata ma a ce abin ya koma unguwanni unguwanni. Kowacce unguwa kuna da matasa, yara sun taso, kila yaro ya te ya yi secondary school, iyayen ba su da ƙarfin ɗaukan nauyi ne ya ci gaba. Ba a rasa ga unguwa a ce ga wani wanda zai iya ɗaukan nauyin matashi ko biyu ko uku ko biyar, wani shi ma ya ɗauki ko biyu ko uku ko biyar, shi kai su makaranta ko shi kai su wata masana'anta. Wani fahimta ta ba ga karatu take ba, duk yadda kai da shi ko kana so ya karatu bai iya karatun nan, amma to an gano bai iya karatu cikin shiya, sai a ce to wane bari mu ɗauke shi mu kai shi wurin kanikanci shi koyi kanikanci. An yi mai hanyar da zai ci abinci, kuma wannan kanikancin ya ɗauke mishi hankali, bai da lokacin zaman unguwa, bai da lokacin zaman daba, bai da lokacin da wani aboki zai tuwa ya ja shi ce to mu je wuri kaza, to mu je wuri kaza. Kaga an making ɗin shi busy, Da zai dawo ya gaji, sai ka yi wanka ya samu inda ya kwanta ya huta, gobe ya koma komawa.
Kaga wannan bayanin naka yayi daidai da bayanin da kai na shi kansa MD Nama ɗaukan matasa aiki da yi da yawa domin cewa a ga an magance matsalar shaye-shaye da zaman banza da kuma hana matashi zuciyarsa ta bayi zai je ya ɗauki abin da ba nasa ba.
Da skill of Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Domin idan ka killace matashi ka ba shi abin yi ka taimake shi, to zuciyarsa ba ta dinga harin abin da ba nasa ba.
Ba za ta rinƙa ba.
Wato shine sirrin da yasa MD Nama ke ne ɗebin ma'aikata da yawa kuma ya ci gaba da ɗauka yake ba su abin yi kenan.
Yake ta ba su abin, yake ta ba su abin.
Mm.
Ni kaina ina da abokai sun kai guda huɗu ko biyar ma waɗanda MD Nama ya ɗauke su aiki.
Na'am. Wanda duk ya ba su aiki.
Duk ya ba su aiki Airspace Management Agency.
Na'am.
So kaga ai abu na na ci gaba.
Sannan ga ƙoƙarin da ya ɓangaren wasanni tunda yana jan kaso na samari da yawa.
Ga ƙoƙarin da ya ɓangaren wasanni, ga ƙoƙarin da ya na abin ga, sannan ga skill up inda ya ana matasa suna zuwa suna koyon sana'o'i daban-daban.
Na'am.
In ka te nan opposite management za ka ga ko nan akwai skill acquisition center nashi.
To, wanda ake zuwa ake koyon sana'o'i daban-daban na hannu.
So kaga wanda ake zuwa ana koyon sana'o'i daban-daban.
Mm.
To ire-iren su na muka buƙata, idan ire su na muka buƙata jihar Kebbi, saboda a ƙara samun dama matasa su shiga suna da sana'o'in da suka yi, ya hana musu wannan shaye-shayen da kai magana da sauransu. Saboda wannan rashin sana'a shi na babban matsalar matashi da ka sa har karkata wani gefe wanda ba shi da kyawu, abin da ba shi yake da kyawu ba.
Eh, eh, abin da ba shi kenan.
Mu muna fata Allah Ubangiji shi ƙara shirya mana matasanmu, Allah ya ƙara shirya su.
To amin.
Amma dai muna buƙatar ire-iren su MD Nama su ƙara taimakawa.
Mm.
Kuma shi kan shi MD Nama abin da ya kai ya kai matuƙa, amma muna buƙatar shi ma shi kuma shi ƙara ƙarawa don ya zama matasanmu an samu kowane ya samu inda ya an ka soka shi yana da abin yi, babu damar yin shaye-shaye, babu damar yin zaman banza, bale har wasu matsaloli da ɗabi'u marasa kyau su ɗora tunkaro al'ummarmu.
Ta masu kallon mu da sauraron mu, kun ji yadda tattaunawa na tamu take kasancewa da Malam Gaddafi Bala Shantali, inda yake ta mana jawabi dangane da irin ƙoƙarin da matasa suke da kuma tallafin da suke samu daga tsagin gwamnati da kuma MD Nama. Kun ji irin alkhairan da yake gurin taimakawa matasa da ba su aikin yi da kuma harkar kirkira da fasaha da kuma ɗaukan su aiki domin su gina kansu, su rayu da kansu, su taimaki iyayensu, su taimaki kannansu masu tasowa. Kuma kun ji yadda ya jawabin gwamnati ta ma daga nata ɓangaren taimakon da take ganin cewa ta taimaki matasa. Shi kansa MD Mai Nama mune masa addu'a Allah ya saka masa da alheri, domin kamar yadda shi bakon nan Malam Gaddafi ya jawabi cewa ya taimaka ɓangaren wasanni domin matasa suna shiga cikin wasanni suna abubuwa kala-kala.
Ƙwarai, ƙwarai,
To nan ma kaga abu ne da yake jan al'umma da yawa.
ƙwarai ko.
To don haka al'umma muna kiran ku da cewa masu kuɗi su ne masu hannu da shuni da kuma gwamnati da irin su MD Nama, da cewa al'umma su shigo ciki domin cewa a haɗa guri ɗaya a dinga taimakawa matasa domin al'umma ta ginu ta zama kuma al'umma guda ɗaya, ko a samu sauƙin rashin zaman banza da shaye-shaye da kuma abin da ka kawo matsala a cikin al'umma. To Malam Gaddafi, muna fatan wani lokaci za a ƙara zuwa domin a ƙara ba mu dama a tattauna irin waɗannan batutuwa na alkhairai da kuma waɗanda suke taimakawa al'umma a ji kuma a zabar da sauran al'umma su shigo ciki domin su ma su taimaka.
Insha Allah. Insha Allah akwai abubuwa da.
To daga ƙarshe wani fata kake da shi?
To da farko dai gaskiya Skylight TV, ina zuwa gidan TVs ina programs kuma ina ganin abubuwa da dama, amma Skylight TV gaskiya ku daban ne, kuma kayan aikin kuma daban ne.
Na, na, na,
Wurin yana burge ni sosai yadda kuke tafiyar da aikin ku.
na.
So ina muku fata alkhairi, kuma ina fata Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan TV naku, Allah ya ƙara kawo muku ci gaba mai amfani tun daga manaja har lebura ma.
Amin ya Allah. Amin. Amin ya Allah.
Allah Ubangiji shi taimake ku, aikin ku yana kyau sosai.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Mm.
Kuma haƙiƙa wannan shi ma kai ne ba ƙaramin ci gaba ne kuma kuka kawo ba, saboda in na kula wurin ga akwai ma'aikata da yawa kuma duka suna cin abinci ta wannan ƙarƙashin wannan programs ɗin naku.
Na, na. Mm.
So kuma abu ne mai kyau, kuma kanku kuna da rawar da kun ka taka dangane da matasa. So muna alfahari da ku ƙwarai da gaske, muna alfahari da Skylight TV.
Allah ya saka da alheri. To alhamdulillah. Mm. Alhamdulillah.
Sannan kuma ƙarshe muna kuwa fata alkhairi, kuma muna kira zuwa ga matasanmu don Allah mu guji zaman banza, mu guji zaman banza iyaye, kuma mu sa ido game da 'ya'yanmu, mu sa su su samu ilimi, mu kula da shige da ficensu, ina za su je, ina za su dawo, sannan mu kula da tarbiyyarsu sosai, saboda tun farko daga gida ake samun tarbiyya.
Mhm. Na.
So iyaye sai mun sa ido sosai ga yaranmu matasa da ke tasowa, saboda da zarar tarbiyya ta lalace within waɗannan shekarun, To za ka isko abin ya yi wuya shawo kai.
Gaskiya ne.
Amma wurin waɗannan shekarun in ya zama akwai total control game da yara lokacin da sun ka tashi, za ka isko yaro ya tashi ya yi rayuwa mai kyau, al'umma su yi amfani da shi, su yi alfahari da shi, jiha su amfana da shi, su yi alfahari da shi, ƙasa ta amfana da shi, ta yi alfahari da shi. So muna fatan matasanmu ya zama waɗanda ƙasa na za ta amfani da su baki ɗaya, ta yi alfahari da su. Wannan shine kiran mu zuwa ga iyaye da kuma shugabanninmu masu hannu da shuni. Duk wanda adda halin taimakawa, Allah ya samu matashi ko biyar ko shidda ya jawo shi ga jiki, wala Allah shaguna, wata masana'anta ce, wani karatu na zaka kai shi, to Allah mu taimaka, wannan abin yana kawo ma al'umma ci gaba sosai.
Na'am.
Wanda muna fata alkhairi.
Na'am.
Allah Ubangiji shi sake sada mu da alkhairi.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, kun ji yadda hira ta mu ta kasance tare da Gaddafi Bala Shantali, inda muka shafe kimanin minti 30 muna tattaunawa dangane da mahimmancin matasa da kuma matasa gudunmawar da suke bayarwa a cikin al'umma, da kuma irin su kansu matasan abin da ya kamata a yi musu domin su gina kansu su taimaki tsofaffi da yara, da kuma irin sakacin da idan an yi matashi zai koma baya, ya koma shaye-shaye da kuma abin da yake na ci baya wanda ba a fatan wannan. Duka duka nan za mu karkare wannan shiri namu na goyo na matasa daga nan Skylight Media wani wanda ke birnin Kebbi. Malam Gaddafi, mu ne maka. To masha Allah, to mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To masha Allah Malam Ibrahim, ina godiya, na gode ƙwarai.
To masha Allah, a ƙarshe za mu ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai kuma wani lokaci idan Allah ya sada mu da ku.
Allah ya sada mu da alkhairi. Masha Allah.